Madalla, yanzu kuma bari mu je ga sharshin jaridun, inda yau muke tare da Nuruddin M. Abdallah, wanda shine edita na jaridar nan ta 21st Century Chronicle, wanda kuma tare da shi ne za mu kasance a wannan ɓangare na sharshin jaridun don yin fashin baki. Da Nuruddin, barka da kasance da mu wannan ɓangare. Da Nuruddin, kusan manyan labaran da yau ya shafi wato irin nasarar da gwamnatin tarayya take ganin ta samu wajen dawo da shugaban haramtacciyar ƙungiyar nan ta IPOB, wadda ke ƙoƙarin ganin ta kafa ƙasar Biafra, wato Nnamdi Kanu, wanda har an ma gurfanar da shi a kotu, yanzu kuma ma yana hannun jami'an tsaro na farin kaya don a ci gaba da yi shari'a a Najeriya. Sannan kuma sai gargaɗin da jam'iyyar PDP ta yi wa wasu daga cikin 'yan jam'iyyar da suka samu shugabanci, musamman ma gwamnan jihar Zamfara, wanda yanzu haka ya riga ya koma jam'iyyar wato mai mulki ta APC, cewa lallai ya sani zai iya asarar kujerarsa. Sannan kuma ta gargaɗi duk ma sauran 'yan majalisa da suke da burin ganin cewa sun sauya sheƙa bayan sun samu wato sun sha roman ita kanta jam'iyyar, da cewa lallai idan aka duba hujjoji da suka shafi hukuncin da babban kotun ƙoli ta riga ta yanke da kuma kundin tsarin mulkin ƙasa, lallai ne za su rasa kujerunsu. To bari mu fara da shi wannan nasarar da ita kanta gwamnatin tarayya ta samu wurin dawo da Nnamdi Kanu zuwa da ƙasa don a ci gaba da yi masa shari'a bayan da ya tsallake beli tun a shekarar 2017. Ya kallaci wannan mataki da aka ɗauka zuwa yanzu?
Ok, to Malam Aminu, abinda gwamnatin tarayya ta yi, abinda ya kamata ta yi ne tun da daɗewa. Mutumin nan ya taɓa shigowa ƙasar nan wannan shekarar da ka faɗi ɗin nan, saboda abubuwan da yake yi na aika saƙonni, musamman ma ta social media, da jami'an tsaro suke ganin zai iya tunzura, zai iya tada hankula, ya sa a bijiren mu gwamnati da sauransu akan harkar ta komajin shi na cewa an dawo sun kafa ƙasarsu ta Biafra. Ya zo aka kama shi, aka shi kotu, aka ba da belin shi. Aka zo wani tudu wani gangare, sojoji suka yi attacking ɗin da aka ba da belin shi. Ita Justice Binta Nyako take ce mishi to ta haramta mishi yin hira da 'yan jarida da wani watsa ta wannan, sai bai daina ba. Yana ta waɗannan abubuwan da kalamai da suke ganin zai tunzura jama'a ya tada hankula. Sojoji suka je gidan shi, ya gudu. To ita gwamnati ai abin da ya faru na hanya ce ta diplomasiya, kama shi da aka yi. A London, a Ingila yake zaune, kuma an ce yana da ma takardar Ɗan ƙasa a can.
zama ɗan ƙasa.
To kaga abin da gwamnatin tarayya ta yi tuntuni shine ta fito da hanya, ta biyo ta hanya ta diplomasiya, a rubuta ma gwamnatin Ingila, to faga abin da ke faruwa sauransu. Sannan kuma a rubuta, a ba da warrant to Interpol, sojojin 'yan sanda wanda za mu iya cewa na duniya, wanda suna iya arrest a ko'ina sauransu. To da duk waɗannan abubuwan da ake ta yi na wani rikici-rikici da ake na wani banning ɗin Twitter, duk da ba a yi ba, duk da an yi maganin matsalar tun lokacin. To amma ka san gwamnati wani lokaci is slow. To kaga yanzu misali za a dawo da shi, yanzu misali an An samu nasarar saboda jami'an tsaro namu na cikin gida da na Ingila da kuma su Interpol aka samu aka cafke shi.
samu nasarar dawo.
Ina ji tafiya yake yi, suka samu aka samu wannan haɗin because suna da bayanan sirri, aka cafke shi. Kaga yanzu an dawo da shi. To kaga yanzu sai
ya fuskanci shari'a wacce tsallakewa.
Ai a shi yasa kaga da aka ma ba ita Justice Binta Nyako, shi an ka kalli abin da ya faru ɗazu da aka kawo shi kotu, ai shi ya roƙi kotu ta bashi umarni da ya yi wasu bayanai. Cikin bayanan da yake yi shine cewa ba wai ya jumping ɗin bail ba ne, ba wai guduwa ya yi ba, cewa wai sojoji ne suka kama hari gidansu a can ƙasar Izalar jihar su, aka karkashe mutane.
Wato a jihar su kenan.
Shi din ma da bai bar ƙasan ba da an kashe shi. To amma ita kotu bata yarda da wannan ƙudiri na shi ba. Shine ta ce okay, to kawai abin da shi ne ya an ba da belin shi ne kuma ya gudu. To shi yasa ma ta ce ƙungiyar jami'an tsaro ta farin kaya DSS su riƙe shi har ranar 26 ga watan gobe, wanda za a dawo a ci gaba da shari'a. Wannan abin ya kamata yi kuma gwamnati abin da ya kamata gwamnati to gwamnati ne, gwamnatin Najeriya da gwamnatin Birtaniya. Saboda idan ka duba su abin da ake cewa kamar su abubuwan da yake ta yi a social media da sauransu, su a ƙasar Birtaniya abin da yake ba ya saba ma dokansu ba ne.
Su a can kenan.
Su a can. So ba za ka ce MI6, MI5 ko Scotland Yard Police su kama shi ba. To amma abin da ya kamata su yi shine Najeriya ta tuntuɓi ta gwamnatin Ingila, Gwamnati to gwamnati. In aka yi wannan, kaga kamar yadda suka yi, sai a mai Interpol magana, sai a kamo shi. Sannan kuma kaga yanzu misali 'yan sandan Najeriya ai ba zai iya zuwa Ingila ya je a arresting din shi ba. A'a, ba za a iya mai abin da aka saya ma Umar Dikko ba lokacin mulkin shi Buhari yana mulkin soja, ka gani? To amma idan aka bi abin a diplomasiyance, kun rubuta, ok, ga abubuwan da muna so ku yi extraditing din shi, ba sai kun yi abin da kuka yi na Belarus ba. Ta jirgi na tafiya a sama kawai a tsaye da jirgin, a ce mishi to fa ga weather kaza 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 kaza, ko an ji akwai bomb, aka yi forcing din jirgin ya sauka.
Ya sauka.
Wani a shi wani ɗan adawa ake so a kama kuma kaga misali aka kama shi. A diplomasiyance nan da kanin da ake ta magana na gashi dai yanzu kuma sai a bar kotu ta aikinta.
To na ɗaya mun ga yanayin da abin da ya faru a can a baya, wasu da sun yi mamaki duk da cewa an kama shi Nnamdi Kanu tun a wancan karan, wancan shekaru da dama da suka shuɗe, kuma an zo an bayar da beli bayan da aka samu wani sanata wato da ya fito daga wani yankin yan Rabe wanda ya tsaya masa, kuma an tunanin gwamnati za ta sa ido tunda an karɓi duk wasu takardu ko kuma in ce fasfot ɗin ma na fita waje. Gwamnati tunda tana ganin muhimmancin da yake da shi ko kuma irin barazanar da ya rinka kawo a ƙasa, amma duk da haka wato ya mamaye gwamnati kuma ce ya sammaci gwamnatin ya fita daga Najeriya ya fita ƙasashen waje. Kana ganin a daidai yanzu gwamnati akwai wani tsatsauran matakai da ya kamata yanzu a ce a ɗauka wanda yake a duba a ga irin kotu ta duba ta ga irin wato irin karya dokoki da ya a baya, sannan kuma a ɗauki wani mataki wanda yake za a yi mar hukunci sakamakon irin abubuwan da ya haddasa a ƙasa?
To kaga ita shari'a ba son rai ba ne. Idan yanzu misali gwamnati take ta ce, gwamnatin tarayya ta ce ok, mutumin nan ya aikata kaza, aikata kaza, ba wai kawai za a zauna ba ne a'a ministan shari'a yanke mai hukunci, a'a, sai an kai shi kotu, sai an gabatar da waɗannan hujjojin a gaban kotu, kuma sai an yi convincing ɗin ita mai shari'a, misali wannan karan Justice Binta Nyako misali, cewa ake Nnamdi Kanu da ake zargin ya aikata kaza hakika ya haddasa kaza ɗin nan, kuma idan misali ya yi kaza kaza, wasu bangarori ne na tsarin mulki da ya sabawa, to dole sai an yi wannan process din. Kawai yanzu abin da ya kamata gwamnati ta yi shine, kasa matsalar gwamnati, dole ne ya zama sun yi diligent prosecution. Tunda yanzu misali in ka bi abin da ya faru a bayan nan na abin da Eastern Security Network, ESN, waɗanda wani ɓangare ne na IPOB da suka ɗauki makamai suka ringa kone-konen police station, suka ringa kone-konen prison, suka ofisoshin INEC da sauransu a kudu maso yamma. Idan ka ɗauki waɗannan abubuwan da aka yi ta misali, to ina ganin ita gwamnatin tarayya, office ɗin Attorney General, ina ga za su yi amending ɗin charges ɗin da aka yi ma shi Nnamdi Kanu. Tun da wancan lokacin ai yana amfani da rediyo ne yana watsa wasu kalamai da za su tunzura jama'a, kuma bana manta aka ce an kama shi da wasu makamai ma a Lagos ɗin lokacin. To kaga yanzu abin da ake wannan ya mafi haka. Yan waɗannan tada kayan bayan nan waɗanda ake cewa yan IPOB ne, ko da ke ita IPOB ɗin ta ƙaryata, sun kashe 'yan sanda da yawa, sun kashe sojoji da yawa cikin watannin nan, daga watan January zuwa yau sun ƙona ofisoshin 'yan sanda sun ya fi 27 last lissafin da muka yi. Prison ne haka ne da sauransu. Ka fahimta? To kaga wannan wani abu ne na daban wanda da idan da misali ba a cajin ɗin shi da wannan ba, to yanzu abin da office ɗin Attorney General zai shine dole ne ya kawo hujjoji da za su tabbatar cewa abubuwa da shi Nnamdi Kanu ya zauna a London yana daga ɗakin shi yake yaɗawa, shi ya tunzura jama'a ko kuma shi ya ba da umarni aka yi waɗannan ƙone-ƙone, kashe-kashen jami'an tsaro, ƙone-ƙonen police station, ƙone-ƙonen ofisoshin INEC da sauransu. Sai an tabbatar da wannan. Ba abu ne na san rai ko na abu ba ne, a'a, dole ne yanzu abin ya kamata ya koma wurin su ɗauki lauyoyi da suka san abin da suke yi, ka gani?
Wanda ke a ce za a yanke hukunci.
Because ita kotu sai ka yi convincing ɗinta da hujjoji masu ƙarfi.
Da hujjoji masu ƙarfi.
Alƙali yana zaune ko da ya gane aikata laifi ba zai je ya arrest ya kawo ya zai ce okay na yanke hukunci a'a, sai an kawo su prosecutors ɗin sun zo sun yi aikin da ya kamata a su yi. Amma kaga abin da suka yi ɗin da gwamnati yana is the best abin da ya kamata su yi tintini. A yi gwamnati to gwamnati. Bayan da za a yi misali idan Najeriya ta tura ƙudirin ta tura wani abu wajen Birtaniya, misali Birtaniya take, ba zai yi ba. Saboda akwai mutual interest tsakaninmu da su. Idan ba ku mana kaza ba za mu kaza ba.
To kaga da an yi solving din wannan abubuwan Tuntuni da ma abun ma bai haɓaka zo.
Tuntuni. To ai da wasu suna ganin kamar ko yana da ɗaurin gindi ne a can a ƙasar Ingila ɗin, musamman ganin cewa ma yana da takarda ta zama ɗan wannan ƙasa. Sannan kuma akwai irin kusan abubuwan da ya rinƙa yi ko a baya ɗin, ana ganin cewa su ƙasar Ingila ba su fito sun tsawatar ko kuma sun nuna goyon baya ga Najeriya akan ta ɗauki mataki akan Nnamdi Kanu tun a baya ba. Sakamakon kuma abubuwa da ya rinƙa yi yake neman ya hargitsa ƙasa. Shi yasa ake ganin cewa ko da gwamnatin ma ta yi hoɓɓasa a bayan, ƙila ba lallai ban ta samu haɗin kai na ƙasar Ingila. Ba mamaki ma ko zuwa yanzu sai da aka kai ruwa rana ko ana ta wannan ƙoƙarin ne, baka tunanin ko irin hakan ce ta faru shi yasa abin ya ɗauki lokaci?
Ni ban yi tsammanin haka ba ne, saboda ita misali misali gwamnatin Buhari, su yawancin jami'anta suna aikata abu ne tukunna, ba sa tunani kafin su aikata abu. Yanzu misali kamar banning ɗin Twitter da aka yi. Idan misali ni mai ba shugaban ƙasa shawara ne, sai shugaban ƙasa ya ce a zo a dode Twitter a Najeriya, zan ce, "Yes, Your Excellency." Zan fita, sai in ƙara dawo ce, "Your Excellency, a ba mu awa 2, zan je in sami ministan sadarwa, zan sami ministan information, zan sami kuma ministan shari'a, mu zauna mu ga the best way da za a yi wannan abu." Da Nnamdi Kanu, waɗannan abubuwan da ya ta yaɗawa, gwamnatin Najeriya ya kamata, tana da kuɗi, tana da duk abin da za ta yi, ya kamata ta samu mutane a yi reporting shi da Twitter, tunda Twitter na da ƙa'idoji. Idan aka yi reporting shi da Twitter yanzu misali, sai aka ga Twitter, idan misali ko Twitter kamar gwamnati ne ita ma take, tana da kotuna da sauransu. Idan misali wannan kotun na farko ya zauna ba su ɗauki matakai ba, kuna iya appeal har Supreme Court. Ka tuna shugaban Amurka Donald Trump yana kujerar mulki, aka cire abin da ya wannan da ƙarshe ma aka yi banning ɗin shi, kuma har ya appeal zuwa kotun koli ta Twitter da Facebook, kuma kotun koli ta Twitter da Facebook suka mai banning ɗin shi da sauransu.
Shiga.
To ɗaya kenan. Abu na biyu shine idan yanzu misali aka gwamnati ta bi wannan process ɗin ga Twitter ko Facebook ɗin suka ki wannan, Twitter na da abin da gwamnati na a gwamnatance za ta rubuta ma Twitter. Ai an yi a India, an yi a Ghana da sauran wurare haka. To amma mu sai ba a yi haka ba.
Mu namu ya zama daban kenan.
Sai da aka bari shugaban kasa ya post ɗin abu an cire, sai aka fara ihu cewa kaza kaza. Shi kuma ka san abin da yasa aka cire na shugaban kasa? Ai ba wai Twitter ce ta, a'a, yan Najeriya ne waɗanda suke goyon bayan shi Nnamdi Kanu da sauran saka suke cewa a ai wannan ya saba ma, yana so ya kawo duk da jini abin da aka yi a baya da sauransu.
Kanu. Suka ta kai ƙorafi.
Su suka yi reporting, shi yasa Twitter ta duba ta ga okay, wannan ya saba ma ka'idojin da aka cire, Aka ɗauki wannan matakin.
Suka ɗauki wannan mataki.
Sannan kuma abu nan kamar tambayan da kai, ni ban yi tsammanin haka ba ne. Nnamdi Kanu, ka tuna kowace ƙasa interest ɗinta shine abin da suke yi a dokar Birtaniya. Za su ce maka to kana so mu kama shi ƙarƙashin wata doka. So harka ce kawai ta diplomasiya, because ba za ka kai shi police station a Ingila ba, MI5, MI6, Scotland Yard, whatever, ba za su kama shi ba, tun da ya zauna a can bai saba ka'idojinsu ba, ballantana har a yi revoking ɗin takardar shi da aka ba ta zama ɗan ƙasa. To abin da za a yi shine ɓangaren diplomasiya, gwamnatin Najeriya ta rubuta ma gwamnatin Ingila ta ce ok, wannan fa mutumin mun san ɗan ƙasan ku ne, amma ga abin da ya mana, ga abin da ya mana, ga abin da ya saboda ku ba mu shi. Muna da extradition order ai da su. Ibori, ka tuna da ya saci kuɗin mu je zauna a can, me aka yi? Ai haka ne aka bai yanke mai hukunci, sannan aka ba mu shi ya dawo nan.
Aka dawo da kuma kuɗin da aka
Misali aka dawo da wannan. To saboda irin waɗannan abin shi yasa har yanzu an kasa dawo da Diezani. Diezani tana Ingila, kuma an ce ta saci kuɗaɗen mu da sauransu. So abin da ya kamata a yi shine gwamnati ta rubuta ma Ingila. Sannan kuma abu ne ai diplomasiya, akwai abin da ake ce mai balance of power, akwai abin da ake ce balance of terror. Za mu ce okay, to a'a, mu ka san ƙasashen Afirka muna da wata matsala ne. Ni akan wannan wallahi muna iya expelling din high commissioner din Ingila. Of course, exactly. Najeriya tana iya yi. Ka duba sauran ƙasashe, abin da ya kamata kenan. To amma mun kasa yi, sai muna abin kamar har yanzu ana mana mulkin mallaka.
To ina ga Nuruddin, bari mu je ga labari na gaba wanda ya shafi gargaɗi ne da jam'iyyar PDP ta yi wa wato gwamnan jihar Zamfara Matawalle da ya koma jam'iyyar APC daga PDP, bayan kuma ita ce samun wannan kujera. Ta nuna cewa eh lallai zai iya asarar kujerarsa, har ma ta gargaɗi sauran 'yan majalisa da kada su biye masa don su ma ta kai su ga wannan hali. Haka kuma gwamnan jihar Rivers shi ma kansa ya nuna matuƙar takaici da kuma cewa kusan ma tamkar kamar abin kunya ne, kusan lalaci ne ma har wannan mataki da aka riga aka ɗauka. Ya kallaci wannan shi kuma?
To ni ban ga ba wani abin mamaki abin da Matawalle yi. 'Yan siyasa duk haka suke.
Ka fahimta? Sannan kuma ita PDP ai yanzu da take kuka, ai abinda a Hausa ke cewa ne, wanzami baya son jarfa. Abinda take yi da ne tun 2006, in ka tuna, Adamu Aliero yana gwamnan Kebbi, gwamnatin yana ƙarƙashin jam'iyyar ANPP. A 2003 ya ci zaɓe. Buhari, Muhammadu Buhari shine ɗan takarar ANPP lokacin da takarar shugaban ƙasa. Aka yi zaɓe, Buhari ya ce aka mai rigging, ya je kotu. Adamu Aliero yana gwamnan ANPP, sai gashi a Villa yana yanka cake ɗin victory cake ɗin da shugaba Obasanjo. To kafin ma a wannan yayi defecting ya koma PDP. To sannan kuma su abin da PDP, abin da Wike ce shine daidai. Abin ni I look at it as a moral burden, ba legal burden ba ne. Amma morality kawai apparently shine yanzu there is no honor among thieves any longer. Misali mu a Najeriya, in akwai wanda zai bar jam'iyyar PDP, in kowa ya bari, bai kamata ya zama gwamna Matawalle ba.
Saboda
abin da ya sa ya zama gwamna kawai shine ya yi takara, PDP ta tura shi a matsayin ɗan takaranta 2019 a Zamfara. Dalilin kawai da ya sa ya zama gwamna kenan. Ƙuri'u nawa ya samu? Ƙuri'u 100,000 da wani abu ne. Ɗan APC da ya kada shi yana da wurin 600,000. Supreme Court ne, rikici ne, rikicin cikin ne na APP, na APC zama wani abu.
har ya
To amma ka san da yake su yanda yan siyasa suke tunani, shi ya zo ko shekara 2 ba a yi cikakka ba, yana tunanin ya zai ƙara cin zaɓe. Kawai dalilin kenan.
To amma misali sakamakon wannan abin da ya faru, na ga ita kanta jam'iyyar PDP ta nuna cewa idan aka duba, ta ba da hujjoji na wato hukuncin da babbar kotun ƙoli ta riga ta yanke da kuma tanaje-tanaje da kundin tsarin mulki ya yi, lallai ya nuna cewa Matawalle, wato wannan komawan da ya yi, kusan kamar ya bar baya da ƙura, zai iya rasa kujerarsa.
Bai zai iya rasa kujerarsa ba in ba wani laifi ba. Kawai in dai PDP ta dogara akan cewa ya bar jam'iyyar PDP ya koma APC, ba zai rasa kujerarsa ba.
Ko da babu rigima a cikin
Ko da a'a, ai rigima da ake magana, tsarin mulki ya ba da conditions ne na 'yan majalisun tarayya da na jihohi.
Banda gwamna.
Ka duba tsarin mulkin ka gani, ya lissafta abubuwa huɗu zuwa biyar da zai sa gwamna da aka zaɓa a jam'iyya ya rasa kujerarsa. Ɗaya shine mutuwa. Na biyu shine in aka yi impeachment ɗin shi, aka bi validly aka yi impeachment ɗin shi. Abu na uku shine ya zama incapacitated. Abu na huɗu shine in yayi resigning, ya murabus da kanshi. Amma tsarin mulkin Najeriya, 1999 constitution as amended, zancen nan da nake maka wani ba bai lissafta barin jam'iyya a matsayin laifi da gwamnati zai rasa kujerarsa ba. Idan ka tuna, ai Obasanjo a 2007, Obasanjo ya kai Atiku kotu ai, saboda lokacin da Atiku ya sauya takarar shugaban kasa ya koma jam'iyyar ACN. Me Supreme Court ta ce? Ta ce a'a, ta ce da gwamna da mataimakin gwamna da shugaban kasa da mataimakin shugaban kasa, an lissafta abubuwan nan huɗu: mutuwa, impeachment, incapacitation, sai kuma murabus.
Wato ɓangaren su zartarwa.
Zartarwa. Waɗanda suke da condition su ne 'yan majalisun jihohi da na tarayya. Su kuma ce sai an sami rabuwa, an sami faction a jam'iyya, shine zai ba mutum dan majalisa damar ya koma ya bar jam'iyyarsa.
To yanzu misali kamar su 'yan majalisa na Zamfara, tunda akwai sanatoci da kuma 'yan majalisa tarayya har ma da na jiha da su ma suka bi shi gwamna Matawalle jam'iyyar APC, su ya zai kasance sakamakon kujerar tasu kenan?
A ka tuna mana, wurin ba a yi wata ɗaya ba ai. Already ka san dama ana rikici.
PDP kanta jam'iyyar.
Yes, exactly. Ai akwai wani new PDP da suka creating ai. Ai abin da ake yi, Malam Aminu, shine idan ina so in bar jam'iyya kawai sai in je in haddasa rikici ƙarfi da yaji, sai in je in create din wani sabon exco, su zo su yi press conference su ce su ne hakikani
yan jam'iyya,
iyayen jam'iyya. With that alone kuma bari ka ji, yanzu ana sauran shekara 2 ai suna ana iya shekara 2 case ɗin sai ya je Supreme Court.
Kafin ma a je ga yanke
Su ga 'yan majalisan kenan. A to ka tuna wani dan majalisa ne aka cire saboda ya yi defecting, saboda da is always wannan abin da za a bi wannan. Kawai dai abin da ya kamata mutane su duba shine da yake ka san mu ba wai ana siyasar jam'iyya ba ne dama.
Ba kuma aƙida.
Ba kuma aƙida. Su kawai shi ɗan siyasar Najeriya majoritin su shine Matawalle kawai yana tunanin ya zai samu second term. Ben Ayade yana tunanin bayan ya gama 2023 yana so ya dawo Senate, dama daga Senate ya je. To kuma mukamai madafan iko na jam'iyyar PDP ba a hannun shi suke ba. Ka tuna lokacin da Mahmudu Shinkafi ya bar jam'iyyar ANPP ya koma PDP a 2010, me ya faru? Ai mataimakin shi Muktari an yaƙi zuwa, ai har suka je kotu. Me kotu ta ce? Bai karya wani doka ba, so kotu ba ta iya cire shi.
Wato Matawalle shi ma dai kenan.
Zali ai ba shi ne na farko ba ai. Ai kaga yanzu misali mataimakin shi Aliyu Gusau, ai kaga bai koma ba. To shi ma Muktari Anka lokacin da Mamudu Shinkafi ya koma PDP, shi ma ya tsaya wurin siyari ma ai bai koma ba. To kawai dai haka su 'yan siyasa ba kunya gare su ba. Kawai tunaninsu shine yaya za a yi su ci gaba su ɗore akan waɗannan kujerun nasu.
Ba wai
ba wai zancen ba talaka bane a wannan. Da fatan talakawa za su gane, saboda idan ka tuna an yi ta 'yan Matawalle, 'yan Abdulaziz Yari, 'yan Marafa, ana har da kashe-kashe. To ka je ka duba mutanen nan.
Yanzu kuma ga abin da ya faru, tamkar sun ɗauki ƙasa ne sun zuba
kawai abin da suke ne dodo ɗaya suke wa tsafi. Shi talaka ne aka bar kawai da yake ma bai san ma abin da yake ba, akan 1,000, 3,000 sai ya je kashe ɗan uwan shi, ya ƙona gida, ya ƙona wurin kasuwanci ɗan uwan shi kawai. Amma 'yan siyasan nan tare suke cin mushen su.
To Allah ya sauke.
Amin, amin.
To duka duka iya abubuwan da zamu iya kawo muku kenan a cikin sharhin jaridun na wannan safiya, a madadin shi bakon namu, wato Nurdin M Abdullah, wanda ga muku ne edita na 21st Century Chronicle, wanda kuma ya kasance tare da mu a wannan ɓangare. To Nurdin, muna godiya.
Malaminu, mun gode.
To yanzu kuma bari mu je ga ɓangare na gaba, wato ɓangaren idan mikiya kashi na biyu, inda a can ma zan haɗa ku da wasu 'yan jaridan don sai mana ƙarin haske da kuma ilimanta kan wasu muhimman al'amura da ya shafa al'umma da ma ƙasa baki ɗaya. Da haka an nake cewa kasance tare da Umar Faruk Musa a idan mikiya kashi na biyu.